Ce wa min zalik, yana daga cikin abubuwan da aka kirkiro a babin gawarwaki da makabartu, albina'u alal qabri, gini gina akan kabari. Yace wa huwa bid'atun makruhatun illam yuqsad bihi al-fakhr. Yace to wannan gini akan kabari bid'a ce abin kyama a addini, amma da sharadi inda za ta zama bid'a makruhiya, illam yuqsad bihi al-fakhr, in har ba a yi alfahari ba da wannan gina da an kai akan kabari. In ba a nufin alfahari cewa ai wani mai kuɗi ne, ko mai mulki ne, ko mai ilimi ne, ko ɗan dangi ne, ko kaza ne, to an yi bid'a makaruhi. Ya ce wa illa, in ku ba haka ba, kenan in an yi gini akan kabari saboda alfahari, ana ganin a wannan wani malami ne, ko wani mai kuɗi ne, ko wani mai mulki ne, ko wani ɗan dangi ne, ko wani waliyi ne, ko wani shehi ne, ko wani kaza ne, shi yasa an kai mai gini akan kabarin shi. Malam ya ce to huwa bid'atun muharramatun ijma'an, wannan bid'a ce haramtacciya da haɗuwar kan Allah madaukakin sarki ya sani. A bayan shi sai ya ce wa fi Mukhtasar Khalil, magana ta zo a cikin littafin Muktasar na Malam Khalil, Allah ya gafarta mishi. Wa bina'un alayhi aw tahwizun in hiya bihi haruma. Malam ya ce wa bina'un alayhi, gini akan kabari, aw tahwizun, ko kuma kewaye kabari, ba gina ba, a kewaye shi, a sa blocks duk gaba ɗaya a zagaye, ko a sa duwatsu gaba ɗaya da gabas da yamma da kudu da arewa, ma'ana da gefen kai da gefen ƙafafu da gabas abin nan nan mai mamaci da baya ne, a sa a zagaye, wanda da an zo za a ga ga kabarin wani an sa blocks za a iyakance shi ne auto quiz alhirsu, ba zagaye abu. To shi ne malam ya ce gini akan kabari auta wizun, ko kuma kewaye shi kabari ɗin, in buhiya, in har an yi don alfahari, abin nan in buhiya bihi, in an yi don alfahari da wannan kabarin da aka yi haka ne, ya ce haramu ko kuma haruma, haramu. Ka gani, bayan malam ya yi magana sai ya ce gashi ne cikin Mukhtasarul Khalil. Muktasar kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan littafan da ake karatu a mazhabin ta Maliki. Kusan ka kai Muktasar, ka kai koli. Littafi guda da ya rage ka karanta ko ka nazartai shine mudawwanatul. Duk mai iya karantar da daga kawai kuka ce daga Ahlari har ya zuwa Muktasar, ya yi bayani yadda abin yake haka ne a wurin malaman zaure, professor da yi magana ba a daga mai yatsa. To a Muktasar ba wai a yi gini kan kabari ba, ba a yi ma kabari filasta, a sa ɗai ma, a sa block ko kunkaye ko duwatsu a zagaye kabari da su, haram in an yi da niyyar alfahari. Da kuma ba kabarin da ake ba wannan sai tare da ni, sai tare da wannan alfahari. Sai wanda ake yin wannan wani dakken mai ilimi ne, ko dakken mai mulki, ko dakken mai kuɗi, ko wani da aka cewa waliyi ne, ko wani da aka cewa kutubi ne, ko wani gausi ne, ko arifi ne, ko wani ana jin dan dangi ne. Wannan shi ake wannan. Duk wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan ba, ba wanda damu da zagaye kabarin da blocks, bale a yi plaster, bale a yi ma gini musamman, a zo a yi ma shi ma a yi ma kubari, ba wanda ake ma wannan. Sai wanda ake jin wani abu ne ba haka ana alfahari da matsayi ne. Mun gane nan sosai. Allah ya tsare. Kaga mujaddadi ya faɗa kuma ya mai da mu zuwa ga babban littafi na fiqhu a mazhaban mutan Maliki, cewa a Muktasar ma gashi nan maganar ta zo an faɗa a Muktasar Bukhari. Allah madaukakin sarki ya sani. A bayan shi sai wanda ya ce wa qala abin nan Farashi, Imam.
Kharashi ya faɗa, wanda ya yi ma ɗaya daga cikin da suka yi Mukhtasarul Khalil sharhi. Wannan sharhi ne daga cikin sharhunan abin nan Muktasar. Sai shi Mujaddidi ya ce maka wa qala al-Kharashi fi sharhi dhalik. Imam al-Kharashi ya ce game da fashin bakin wannan magana. Ya ce ni ya'ani yukrahu abin nan bina'u ala al-quburi nafsiha. Abinda Malam Khalilu ke nihi a Muktasar, inji shi Imam al-Kharashi, ya ce ya'ani abinda yake nufi yukrahu kuna abin nan bina'u ala al-quburi nafsiha. Makaruhi ne, abin kyama ne a addini a yi gini akan shi kabarin da kai ne. Wata awizu, haka nan ma da kuma ta'awizu, kewaye shi, limawdi'ihi, ma'ana wa ta'awizu limawdi'ihi, da kuma zagaye bagiran kabari, zagaye bagiran kabari, faɗi ne da tsawo ne, ya ce shi yake nufi. Kulliha bil bina'i haula. To wa ta'awizu limawdi'iha kulliha bil bina'i haula, da zagaye wurin da kabari yake gaba ɗaya, kuma a zo a yi gina a zagaye ne, ya ce ta wannan gaba ɗaya an karanta ba. Wa haza idza ariya an qasdin mubahati, ya ce wannan wanda aka ce ma makaruhi ne, wa haza, wannan magana cewa makaruhi ne a yi haka, to idza ariya, in har ya tsira, an qasdin mubahati, daga nufin alfahari, walam yablugh ila haddi ya'wi ilayhi ahlul fasad, kuma ya zan ginin nan bai kai ta yadda mabannata za su rinka zuwa wurin kabarin suna ba. Kaji ba ga abin da Imam Kharashi ba, kamar yanzu yana nan zaune yana ganin abin da ake hubbaren Shehu Usman da hubbaren Abdullahi da sauran hubbarori da ake ma sauran salihan bayan Allah da wanda suka ma ƴan fuwar nayin ne abin ba masu da ba ne. Mujaddadi ba wa Allah ne na ƙwarai ga abin da ya bayyana ga mutane. Abdullahi Gwandu shi ma bawan Allah ne na gari ga abin da ya bayyana akan mutane. Allah shi ya san hakikan kowa. To har wa'anda suke ɗan fuwar nayin haka ake. To shi ne malam ya ce wannan abin da kaji an ce ma abin kyama ne a musulunci, da sharaɗin iza ariya an qasdil mubahati, in ya tsira, in wannan zagayewa ko gini din ya tsira daga nufin mai alfahari, walam yablugh ila hadda abin nan ila haddin ya awe ilaihi ahlul fasad, kuma bai kai ga wurin da mabannata za su rinka tattaruwa ba. Ina ma'anar mabannata? Shine waɗanda suke taruwa wurin su rinka zalala, sun samu an gina wuri, suna samun su shige su daɗe da ɓarayi, wanda in sun yi ihu ihu sun yi sata sai su zo nan su fake, da kuma sauran ɗan shaye-shaye su zo nan su samu wuri su fake, da kuma ɗan kowa da cewa malam wane ne ko Shehu wane ne, a kawo garawa a zuwa aji a ce ma ga shantalin Shehu, ga buta Shehu, har da ƙari wai ga gari ke Shehu, sai a kwasa da galan mutanen da suke zuwa suna zuwa a matsayin ruwan Zamzam. Ce ma wani shantalin Shehu na nan, takalmin Shehu wannan wuri nan Shehu suna ya da. To sai ne an yi shantalin Shehu, to sai ne shantalin Shehu ni Allah ya ce maka shantalin Shehu a yi kuma manzo ya ce shi Shehu ya ce a yi maka shantalin. Don kuma riƙe shantalin Shehu ba kuna nuna shi yanzu kun cuci magana. Ya rasu shantali ne gado ba. In ma har da gaske ne, to balle ba ma haka da ba. Da gaske ne, ya kamata a raba gado tun sama da shekara na a raba gado sama da shekara 100 ko kuma da kayan magana kun da su illa. To sannan da kuma zuwan da mabannata ke suna roƙon Allah a wurin mujaddadi. Mutum ya ga inda yake in ya roƙi Allah, Allah bai biyan buƙata. Sai an zo wurin mujaddadi, to nan zai biya buƙata. Kaga wannan barna ce. Babban zunubi ne mutum ya je kabarin mutumin ƙwarai yana roƙon Allah, kuma yana jin in ba nan ka zo ba a amsa, ko kuma da ka zo nan kartaku a amsa, amma ban da nan sauran wuri babu tabbas. Kaga wannan duk barna ne. To balle da masu zuwa ma gaba ɗaya ana roƙon Shehu ya yi ko ya ba da abin da Allah ke iya yi ko yake ba da. Mutum ya zo ya ce, "Shehu, ka Ka azurta mu, ka ba mu aikin yi, a sa ma yarinya albarka, aure za a mata, za a wanke ta, a yi kaza, wani bai da lafiya, Shehu a tada shi, Shehu ka a manta da mu, ceto ni an wani dan wani jikan wani, ni ma a sa da ni cikin wanda za a ceto. Kaga nan kolin banna ke da mutum ya rinka shirka bayan kasa, babu wani ta'addanci, ba wani zunubi da ya kai shirka da Allah, balle ya wuce shirka da Allah. Duk wanda ya je kabarin mujaddadi Shehu Usman dan Fodio da Abdullahi Gwandu, duk sauran waɗanda salihan bayi da waɗanda ake cewa waliyai ne, da su wane ne da su wane ne, har kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya je ya ce ya Muhammadu ka azurta mu, mutum ya karanta faɗa kowa. Ya Muhammadu ka ba mara lafiyar mu lafiya. Ya annabin Allah, mamata na can ba ta lafiya, ka warkar da ita, ka karanta. Duk wanda an ka roƙa ya yi aikin da Allah ke iya yi, ko ya kusar da abin da Allah ke iya kusarwa, ko ya tsare abin da Allah ke iya tsarewa, kai ya zo, ko wane ne, an kafirce ba Allah. To kuma wayannan abubuwa, dukkanin kabarukan da ake ma irin wannan abin, wayanda abubuwa da kace an kawo ma mun ba da misalin su, abin da ake da su kenan. Muna farawa ne daga nan, don a nan Sokoto muna da ana iya da shi, kowa sani, ba wani ba ne, kowa sani ba. Ya samu kamar daga gida, sannan ban ko da Abdullahi bin Umar ce kaje shi ma haka ake. To kaga shi Imam Kharashi ya ce to in habba ayi nuhin ma haka ba ga wayannan abubuwa. Yace amma fa in qasada biha fa in qasada bima zukira min al-minene tatyini wa ma ba'da mabahata. Yace to amma fa in qasada bima zukira, in an yi nufin abin da muka faɗa ɗin nan da zagaye kabari da yin gini a kan shi, min at-tatyini na abin nan yaɓa mai wani abu, abin nan gashi in an kai gina, an ka nemo kamar ginan laka, an kai da kulu, abin nan da kuntu la yafi yawa. To amma in an kai haka nan, an kai yafi, ma'ana an yi gina, an yi yafi, laka kenan ko an yi gina, an yi plaster, siminti kenan ko. Ya ce to amma in an kai nufin wa'ancan abubuwa da muka faɗa sama, har an ka zo an kai ma ginin laka yaɓi, ko aka zo aka yi mata siminti filasta, wa ma ba da hu, da kuma abin da zai biyo baya. In an yi filasta ba sai fenti ba, in an yi yaɓi ba sai filasta ba. Ya ce to har wasu abubuwa masu ka biyo baya almubaha, waɗanda suke na alfahari ne, wa rafa'a ila ma ya'wi ilayhi ahlul fasadi, kuma aka daga gini har ya kai haddin da mabannata suna iya zuwa su fake wuri, suna iya taruwa wurin su fake su rabe. Ya ce haruma, haramun. A ina? A Kharashi ne, Imam Kharashi, sharhin Muktasar al. Duk wanda ya amshi sunan malami ko ɗalibin ilimi ya sani kuma ya karanta. Wanda duk bai sani ba to ya rufe sun da ba malami. Wanda duk da bai kawo nan ba, Muktasar ya karanta, san abin da ake ba malam. Kawai ka zo ka dala ka ji kan ba ka kake. Wannan magana lokaci kana nuna masu lokaci. Kadiba da shi mujaddadi ya faɗa a Muktasar, an faɗa. Amma yanzu wani ji magana kai ce kaji bakin shi ga ba ka san shi. Mun so ne muke shi samu kasa na tayi da gaske kana so ne ka sa Ihya Sunna don Allah masallaci a ka sa shi da kan gidan ka aika. Kuma a rinka yi makabari yadda muke yi, don Allah yin gaskiya na zuciya. Wani da ya ji shagari ba su san wani, ba su san wani waliyan haka ne, ba mu san waliyan shi amma muna son auliya Rahman, muna son waliyan Allah mai rahama. Allah ya sani. Malam ya ce wa kare malikun an yi rassa ala al-qabri bil hajari wa tin. Kaji magana ta girma. Yanzu an tare ka za a yi sauƙin Imam Malik. Malam ya ce Imam Malik, Allah ya gafarta mishi rahama, ya karanta an yi abin nan, an yi rassasa, an yi abin nan, an yi rassasa ala al-qabri, a lillika abubuwa ga kabari, a lillika ko a Mamman wasu abubuwa ga jikin kabari bayan an rufe, a zo a lillika wasu abubuwa. Wani irin abu shine alal kabari? Sai ce bil hajari, duwatsu, Tin da laka. Wa kariha Malikun an yurassasa ala al-qabri bil hajari wa tin. Maliku ya karhanta a lilliƙa makabari duwatsu da laka. An riga an maida an rufe ƙasa ko? To ka a zo a ɗauko duwatsu gaba ɗaya a kuma saman ƙasar duk a aza a kan gaba. Kaga ai makabari wani ne wata alama na nuna nan kaza ne. Ko kuma laka, kan bayan an yi kare a can zamanin su a biyo da laka kuma a yaɓe ka a yi. A yanzu ba ka a yi bisa. Shi ya da ma'anar wannan. Ka a sa tiles. Kaga yanzu ne ba wai ruwan sama ba, wasu yanzu har cikin gabarin duk tiles ake sawa kawai da sannan su mace. Aikin banza ba kare ba ba shi ne. Allah ya tsare. Malam ya ce wa an yubna alaihi bi tinin aw hajarin. Kuma Maliku ya karhanta a yi gini akan kabari bi tinin da laka aw hajarin ko kuma dutse. Ko ya zama bayan na laka ne, ko za a duwatsu ne ana sa laka ana ɗaure. Ka ƙara yanzu a zamanin siminti, a wancan lokacin ba su da shi. Ya hana. Ƙultu, na ce ni mujaddada yanzu ya sako. Ya dawo inda ya tashi. Kaga da ya tashi daga magana ta ya kawo ta imamun abin nan Malam Khalil, ya kawo Imamun Farashi, ya kawo Malik, to yanzu ya sake dawo. Ya ce ƙultu, na ce ni mujaddada bi khilafi wada'il hajri inda ra'sil mayyit litamyiz fa innahu sunnatu. Yace to sabanin azaduci wurin kan mamaci bayan an rufe shi, litamyiz, domin a rarrabe, ka rabe tsakanin kabarin babanka da na saura, kabarin mamanka da na saura, kabarin waninka da na saura, wanda da ka zo makabarta kai ka ɗauka duce ka lura da shi ka aza wurin kai, to alama ce da ka zo ana ta zuwa duk yadda kabarura sun kai yawa sun kai ce wa ba ce. Ya ce wa inna sunna, shi kan alama da dutse gefen kan mamaci, to wannan sunna. Wannan targata haka ahli sunna ke. Shi ko abinda aka faɗa sama haka yan bidiya ke a haɗa kowa haka na ke, sai yan kalila cikinsu waɗanda suna son gaskiya amma suna shakkun mutanensu, sai su ɗan tsara su yi a ce wani jaya a ce wani kuma ba a yi a ce a ɗan rage ba ka faɗa ba a yi ba a ce ba a yi haramun ne ce ka dibi iya sunna. Mujaddadi ya faɗa, Malam Khalilu ya faɗa, Imamul Harashi ya faɗa, Imam Malik ya faɗa. Ka za magana manzo Allah ce aka kaga da ka faɗa ya ce da aka yi ɗan izala, ka ce annabi ya ce zai ci ɗan izala, to mun ji ba ku mu annabi namu ne izala mu amsa mu a tunda ku ba naku ba ne na shehi, ku shehi ne an naku da wani yayi da mun zaɓa mun zaɓi mun zaɓa ba mu da shi ku kuma ku da wannan kuka zaɓa. A Allah ta da mutum da manzo da kowa Allah ya tada shi da wanda ya sa gaba shi ne kaɗai. A ya sauƙaƙa. Malam ya ce abin nan wafil madkhali, magana ta zo a madkhal na Ibn al-Hajj, ya ce wa yustahabbu an yu'allama inda ra'sihi bi hajari. Ana son mutum yayi alama, ko ka ce an yu'allama, wasu nusar an kawo an yu'lama. Ya abin yake, yu'lama ko yu'allama? Ya yake gana su mafi yawan mutane? Eh, yu'allama bin tashdid ko yawa. To shine malam ya ce ana son a yi alama, in ji wa, in ji abin nan Ibn Hajj mai madaka, ana son a yi alama inda ra'asihi, a wurin kan mamaci mai hajari. Sai ka ce wa yustahabbu an yu'allama in abin nan an yu'allama, sai ka ce bi hajarin wajen fassara kenan. Ana son a yi alama da duci inda ra'asihi, wurin kan mamaci, gefen kudu da kabari ke, don kudu nan ne ake sa kan mamaci, kawai wasu koma arewa. Sai ce wal aslu fi zalik, abinda a asali cikin yin wannan alama, wato a aza duci gefen kan mamaci, Shine ma rawahu Abu Dawud bi isnadin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Imam Abu Dawud ya rawaito a sunan nashi da madogara ingantatta, shine bi isnadin, da madogara ingantatta. Bai kawo isnadin sahihin ba, amma madogara hadisin lafiya ce, hadisi ingantacce ne. Da madogara ingantatta har ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah lamma dafana Usman ibn Maz'un, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruhe Usman dan Maz'un, to amara rajulan an ya'tiyahu bi hajarin, sai ya umarci wani ya ce ya kawo mai duci. Ya ce a kawo mishi duci. Falam yastati hamlahu, shi wanda an ka ce ya ɗauko sai ya kasa ɗauko duci. Fa kama ilayhi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa hasara an zira'ai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai ya nade zira'in shi, ma'ana ya nade zira'in hannu ne. Kaga kenan yana sai da ni ya an ce mutum ya nade zira'in hannu ne ya sa da ni riga. Wani ya ce ma annabi bai sa riga ba, sa riga. Sai ya nade zira'in hannuwan shi. Kaji hadisi a sunan Abi Dawud. Yawwa, da ya nade zira'in hannuwa ne, sun ma'amalahu, sannan annabi sai ɗauki duci. Fa wada'ahu inda ra'asi, sai ya aje dukin wurin kan Usman ɗan Maz'un. Wa qala, kuma ya ce bayan ya aje, u'allimu bihi qabra akhi, na yi wannan ne don in gane kabarin ɗan uwana. Kaga kenan ya aza duci don me? Alama. Bayan ya haka da duk abin da yayi zai ga ya mutane me da tun da koyi da shi. Ce na yi wannan ne don in gane kabarin ɗan uwana. Da na shigo makabarta zan gane. Ɗaya kenan. Na biyu, wa adfinu ilayhi man mata min ahli, kuma saboda in rufe duk waɗanda suka rasu daga cikin zuri'ata. To musulmi cikin zuri'ata, family mu, to zan zo nan ga inda sunan mutum yake sai a ƙara. Wani ya rasu yanzu baya ne yana cikin family mu, mu Ahlul Baiti, sai a zo a shi ma a alama wani a azaba wani a azaba. Annabi abin da yasa yake nan, amma kai yau abin da ake so ka yi domin alama ga kabarin ɗan uwanka, yadda in ka shigo makabarta komin yawa wanda aka rufe za ka gane. Mun gane abin sosai. Allah madaukakin sarki ya tafi. Mala ya ce inta maganar da ya ɗauko a Madkhal na Ibn Hajj ta kare. Wannan hadisi na Abu Dawud da ya kawo mana da cewa a Madkhal an ce kaza, in ka je Abu Dawud yana nan Kitabul Janaiz. Kitabul Janaiz, littafin gawawwaki da abin da ya shafi duk sauran shirya gawa da menene da sauransu. A kitabin ma yana babun fi jam'il mauta fi qabrin, yana babin haɗa matattu a kabari guda, babin haɗa matattu a kabari guda. Allah madaukakin sarki ya samu ya dace. Yana da namba ta 3206, hadisi 3206 a Sunanu Abi Dawud. To kaji wannan ga bid'a mun cimma ta gini akan kabari. Mu kula, mutane mu kula, iyayenmu da kakanni mu kula, ƴan uwanmu ɗalibai da iyayenmu malamai mu kula, mu ji tsoron Allah. Mu gyara alaƙar mu da Allah, ta yi mu gyara alaƙar mu da ƴan uwanmu bayi, mu lalata alaƙar mu da Allah. Komin daren daɗewa Allah sai mutum ya koma Allah. Kuma duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Mutum ya san ba a haka, amma yanzu bai gani. Don me ya yi ta faɗa ya ce don me aka ce ba a gina kuma ba misa aka ce ba a kaza. To in ya to ya karanta ya ce ba a kaza, za a ce shi ma malama ne ya ce ba roshe ba ne ya ba. Don haka ya so ya lalata sunnan annabi, ya lalata shari'a Allah, ya ɓadda mutane don ka a yi su shi. Wannan ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya tsare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wasu suna yin azumi sai a rubuta sunan mamaci a baya.
Ba ka nan satin da ya wuce. Yawa. Ka nemi karatu ba wannan mai magana satin ce. Ka bi karatu na aka kai can sati. A sa. Sai sa ba su bashi zuwa. Ya ce mai tambaya ya ce wasu suna yin Ne satin shi da waɗanda annan da iyayenmu da sauran yan uwa sun jiya. Shi mai tambaya ya bi karatu wannan aka shekara ne ka yi downloading suka saurara shi a ji maka kana makaranta. Allah ya sa mu dace. To kaga yadda mujaddadi ya faɗa, haka shaƙiƙi ne Abdullahi Gwandu, kane shi ne, uwarsu guda ubansu guda. Abinda a bambanci ne da Abdullahi Gwandu da malamai ke faɗi a tarihi da shi da Usman ɗan Fodiyo, jiki da yawan gemi. Nan ɗaya suka sha bamban da kadi ba za ka ga su. Wayan da lallai da ya san jiki da yawan gemi, Usman ɗan Fodiyo bai da yawan gemi, shagiri gare, bai da saje da gemi da sauransu. Abdullahi Gwandu yana da kuma yana da jiki. Usman kuma kamar jiki mai magana ba ya da. To shi ne, to shi ma ya faɗa, shi ba nan ba, cewa duk kabarin da an kai ma wannan cewa shi. Ga mu jikokin su Abdullahi, to Abdullahi ya ce ba shi kuma mun shi. Mun zo ya ce duk inda an kai ba ma a ƙyale ba, an yi ko an yi haram ne a rushe duk, a buge, a wawace abin, a bar kabarin yadda ake shi. Amma ba shi ma da ya ce ka a shi ma ana kuma an yi shi duka guda. Hannu. Ga wurin zara kuɗi in ka tuno, ga wurin zara kuɗi. Da ka ce ko ba da shi ko za a ga kawai wani ya zo shi gaban ka. Ana jin kaza a kaza. Wanga kaza inda ake nufi an yi ma aiki za ka biya. A nuna ma nan kaza ne, to nan kaga jikokin wani ne, ga ɗiyan wani, ga kaza ga kaza. Da an yi an gama za ka ga an sai an dibi ana ka biya kuɗi. Da zaran baka biya kuɗi ba, to za a zubar da baki. Jibi ko ka zo kai magana da wani ya so tashi, wani zai tafi wannan. Wasu wurin sana'a nan ne ake buke, wannan da kake gani wurin shi ne kawai abin da ake zurawa shi ne. Hubbarorin wasu waliyai da sauransu, yadda kaga an yi bara an yi komai, sai a yi dan kamar taga, amma dan kaɗan kamar bulo ko so bulo. Ka zo nan mai zara kuɗi ya zara, mai zara ya a yi ta zubawa, a yi ta sa abin da aka sa, bayan kowa ya tahiya, dare ya yi kawai sun ɗauke su rufe bakin wurin, sai su to su buɗe kwado, sai a shige duk a kwashe nerori da pounds da dollars da turaruka da kunshin kaza da kunshin kaza aka su kwashe abin su a tare. Allah mai da sarki ya sani. Wannan shi ne za ka ji tsoron Allah. Kaka ce ba mu ba mu san shi Usman. Littafi ne na muka karanta shi ya faɗa. Wanda gaske ɗan malikiya kake kaji cikin muktasar an ce haramun ba. Sharhi ba amma inda gaske ɗan mazhabin malikiya kake, Maliku ya ce ba. To yaya za a yi? Mujaddadi ya ce ga abin da ake yi a sunna. Duci ɗaya ake aza don alama. In kana iya gane kabarin naka ma ba tare da ka aza ducin ba, ba komai. In baka aza ba kai haramun. In ka aza a sunna ina iya ganewa, to ko ba aza ba. Mun gane abin? Kuma ku diba aza duci sai aka ce inda ra'si, ba a sa duci wurin kai da kafa, kuskure ba ka gani. Haka mujaddadi ya faɗa. Ba a azawa wurin kai da kafa, inda ra'sil mayyit, wurin kai na mamaci. Don haka aza duci ga kai, a aza ga kafa, bid'a, babu wannan. In ji wa mujaddadi, ga inda aka tsaya. Mujaddadi ba shi ya kasu zo ba, shi rataya ɗaya manzan Allah shi ya yi haka. Na hadisi na Sunan Abi Dawud. Mun gaya ma kitabi, mun gaya ma babi, mun gaya ma nan hadisi. Ba ta sunne ya bace, ilimi na ba ga ta bace. Na kun da kuka ce to a wance kaza ka wanda mujaddadi ya ce ana mu dai gashi mujaddadi ya ce ba ai. Ai su wanda su ga Allah ne kaza, mujaddadi ya faɗi. Ai kaza kaza malikiya a faɗi, kawo mazhabin malikiya inda aka ce ana zagaye kabari da kunkaye ko duwatsu ko blocks, ko a yi mai yaɓi, ko a yi mai plaster, ko a yi mai allo a rubuta sunan mamaci da radda an gawa da radda ya mutu da shekarun da aka ko da ya mutu. Kawo inda an kawo a malikiya. Ai su da dai kaza Maliku ya faɗi. In ko yanzu nan baka bin Maliku kai bara'a da shi, shike da sun musani gane malikiya ba za ka kake ba dan malikiya kake original. Allah madaukakin sarki ya sani. Wannan abin ya zama musiba mana yanzu an wuce wannan filawoyi da azaba ake. Wasu ma har shuka da shi suke yi a kai. Fulawoyi su na kawa waɗanda da na roba ne ko kaza, ba su ci ba su sha ba a ba su ruwa, to har shuka ake yanzu akan gaba.
Wai don me? Wai an zo an ga shuka kan kabarin nasu a cewa wai wannan ciro ya fito yana cikin ni'ima, yana cikin rahama wacce ba ina annabi ya ce wanda duk shuka ta yi bisa kabari ne kaza ne. Yanzu an wuce ai kaza, har fenti yi ake. Kai, an wuce nan, har AC yanzu sama kabari ake. Har AC sawa ake. A yi ma kabari shi giba sai a sa AC. Ya wuce har turaren wuta zuwa ake a kunna wuri ya sha turare, an aza garwashi, a yi komi AC sai ya bi sai a yi kaza. To da lokaci sun san na shigowa ya su yan 419 ɗin da ka gadi, sai a rubuta wata ƴar karamar taga. Wasu kusa ce ka ji bayan Allah ko wani ya kace ce ka ji kamshi ce ɗan kara hannu ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Mama wannan ki ji ya zo ki ji kabarin shi waliyai sassanyi ka su suke yi mana. Allah ma da sarki tsare. Allah ya sauka. Malai ce to min zalik, yana daga cikin wayannan abubuwan. Yanzu wanda wannan da muka yi wannan hadisi, annabi ya ce ana aza wannan abin nan dutse. To kaga wasu kuma ba dutse suke aza ba, icce suka ne kafa, shi ma duk su ne. Duci annabi ya aza, kuma kaga mujaddadi nan abin da ya faɗa kenan a madakhal, shi ma haka Ibn Hajj ya faɗa. To haka ake so kullum ka tsaya inda aka aje ka. Kar ka kara. Ba a zuwa akan icce. Ba a yi wasu ma sai an yi gina, an yi gina sa ko ce a sa a ciccika a wasu ɗan duwatsu aka sa waya sa aka abin gina shi sai karatun cikin shi kuma aikin banza ne. Kai baka san hikimar ba. Ba tunani ne mutane masu da duci ga rana ci ne. Ka sa a ce to abin da ka sa ka sa katako gara sai ta canye kamin ka dawo. Ya ta ya duci bai zuwa sai in wani ya zo ɗauke shi. Ka gani? Na'am.
Samun ɗin suka sa kuma kama masu Kano.
Eh.
Sun ce sun kama